Masu mu, baran addu'a ne muke nema don zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alƙur'ani. Masu sararin shirin Kafar Mai Gida, za mu shiga tare da taimakon injiniya ɗinmu mai suna Musa Tankwano. Za ku dagara da ni jagoran shirin, suna na Alhaji Abubakar Grambe. Bar mu ji littafin nan mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Nai. Tuman mu, ina ganin dai mun dakata, kuma yanzu za mu shiga cikin shirin Mano daga nan zuwa Libya. Gyara muna sautin na satellite. Ku shiga a cikin na'urar da aka ce mata YouTube, ku rubuta TV Grambe, sannan ku yi mana subscribe, sannan ku dangwala mana yatsa. Da lokacin da muka ɗora sabon shirye-shiryenmu za su zo muku kai tsaye. Sannan muna muku fatan alheri. Mun san kuna tare da mu, muna jinjina muku yan uwa da mana arziki waɗanda a faɗin duniya suna sauraron mu ta wannan hanya, hanyar da take amfanar da al'umma akan sauraron wasu saƙonni waɗanda suke shiga tare da ku. To ma sauraron mu, Manu, sai mu ɗora a yanzu. Abin da yake faruwa a cikin wannan littafi, masu sauraron mu, shine a jiya mun dakata, yanzu kuma za mu ɗora mu gani tunda shirin yana tafiya yadda ya kamata. Wannan littafi mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne, yanzu fa al'amari ya zama wani iri. Yarinyar nan mai suna Tsayyaba suna can suna jinyar mahaifiyanta tare da babanta mai suna na Muduka. Shi kuma samarinta wanda aka ce masa David yana nan yana ɗawainiyar neman ita mai suna Tsayyaba ta hanyar wayarta, amma ya rasa ta. Dalilin haka ne ya tafi gida ya zamna yana lissafi. Lalle wannan ciwo ya kai ciwo, abin da ga sawa Tsayyaba ta ki ɗaukan waya na. Wannan ya sanya ya fara dogon tunani, amma inda yake cewa a ransa, lalle kai da ni da Tsayyaba mutuka raba ne takalmin kaza. Tabbat babu abin da zai raba ni da ita face ta zamo matata. Wannan magana da yake yi yana faɗa ne inda yake zaune, ya ɗauki wayarsa yana kallon hotunanta, kuma yana lissafi da nazari halin da take ciki a yanzu, duk da mahaifiyanta an ce ba ta da lafiya. Yanzu a wannan magana, masu mu na wannan littafi, shine shi mutunanka wanda aka ce masa Alhaji Rabi'u, yanzu da shi da yasa suna zamne inda take yi masa a gyara abinci. Bayan ta ƙare ne take ce masa, "Baba." Ya ce, "Na'am." "Abincin kafa ya kammala." Sai ce, "Allah sarki, ina miki fatan alheri Salma, ina kuma godiya." Sai ta ce, "Baba, menene na godiya kuma da fatan alheri haka?" Sai yake cewa, "Ba komi ba, saboda ni da kaina wala Allah na samu mafita, saboda sai ni ji yanzu ina da sukuni." A lokacin nan ta ce, "To baba, ya za a yi? Ka san ita rayuwa, ka ci daidai cikinka, kar ka ci abin da zai hambare maka cikinka." A lokacin nan sai ya ce, "Samun irin ku su Halisa ai tamkar mahaifiyar ki ce." Wannan yana nuna cewa lalle ɗa mafi yawa yana samo wasu abu daga mamma da ya sha na nonon mahaifiyarsa. Tabbas ko da mahaifinka baya kyauta, idan mahaifiyarka walƙila ya shawo nono daga gare ta, za ka iya yin kyauta ai. Sai dai a lokacin da yake faɗa mata haka, ta yi mamaki, take cewa, "Baba, ya kake faɗar haka ne? To ai kai ba mai rewaci ba ne, sannan kuma labarin ka ai lalle kai irin na kirki ne." Sai ce, "Ke dai bari Halisa, na so in faranta miki rai a raina, amma ga shi har yanzu haka bata kasance ba." Sai ta ce, "Baba, me kake faɗa ne? Wani farin ciki ne ya wuce wanda nake a ciki yanzu? Ga nizam ne ina lami lafiya, ina wurin mahaifina, kuma sannan yana mini addu'an fatan alheri da alasan barka. Bayan shi menene kake da buƙata wanda za ka yi min wanda ya wuce haka, baba?" Sai ce, "I kam Halisa." Ta ce, "Halisa baba?" Sai ce, "I, abin da ya sa ni faɗi haka, na tuna da wata ƙaunar mahaifiyarki ce mai suna Halisa, ta taɓa yin irin maganganun ga a lokacin da aka haife ki." Sai take cewa, Ita ƙanwar mamar take tawa Halisa?" Sai ce, "Ito, sai dai na bincika yanzu ban san inda take ba. Kin san da ta yi aure ta tafiyarta, haka labarinta kuma ya ɓace min." Sai take cewa, "Baba, ba ni labarin ita Halisan nan da kake cewa." Sai yake cewa, "Ita Halisa kamar ke take, kuma kamar mahaifiyanki a zamanin nan." Sai take cewa, "To baba, wani labari zaka bani a kanta?" Sai ce, "So kike tambaya ta? Labarin ta halaye ne na kirki, ɗabi'unsu.
Suna daidai da na mahaifiyanki. Kin san na same su ne a zamanin da haka ta kasance. A lokacin nan sai take cewa, "Gaskiya na ji daɗin haka, kuma wannan magana da ka faɗa min baba, na yi farin ciki. Amma me zai hana a ce na ga wannan Halisar?" Sai yake cewa, "Ban sani ba ta yadda za a yi a gane ta, amma ina tuna ummarki." A lokacin nan sai take cewa, "Allah sarki baba, ka tada min tsime fa a yanzu." Sai ce, "Ba komi, in dai da rabo wata rana za ki gane ta." Yanzu a lokacin nan ta shaƙa a zuciyanta, ta shaƙa a ranta, ta shaƙa a lissafi da abin da take so ta faɗa. Kenan yanzu Salma sai ta zo ta zauna, ita ma ta ci abinci. Can an ce dare ya yi dare, sannan ake sai da fatar kura, sannan ta bunsuru ta ƙare. A zamanin nan shikenan mutumin ka wanda aka ce masa Zaharaddini ya dawo a gida. A lokacin da ya dawo a gida a zamanin nan, sai ita sarikarsa wadda aka ce mata Hajiya Mudai ta ce masa, "Ƙaƙa, me ake ciki ne? Ya kuma jikin Hajiya ne?" Sai yake cewa jikinta da sauƙi, likitoci na kula da ita gwargwadon hali. Babana kuma ya ba da umarni idan akwai abin da ya fi ƙarfin haka, to shikenan sai a san yadda za a yi. A lokacin nan sai take cewa, "Gaskiya ne, kai Allah ba Hajiya lafiya. Menene ya faru gare ta ne?" To ban sani ba, walakila wani tunani ne ko kuma wani abu da ya zo mata dai kai tsaye haka. A lokacin nan sai ita Hajiya Mudi take cewa, "Ba dai tana nan cikin ƙoshin lafiya ba? Mun yi magana da ita, ita da kanta ta ce in taho gida in futa." A lokacin nan sai take cewa, "To masha Allahu, je kai wanka ka zo mu yi fira. Na san kana da buƙatar hutu. Yanzu haka kanka ya ɗauki caji, lissafi iri daban-daban tare da kai. Ya kamata a ce walakila wannan tunani ka sabke shi." A lokacin ne ce, "To shikenan mama, sai in na dawo." Yanzu abin da ya faru shine, a zamanin da ya tafi a cikin gidansa ya samu matarsa mai suna Sara tare da ɗansa inda ya ɗauke sa mai suna Haslan. A zamanin nan shikenan matarsa ce mai suna Sara take cewa, "Ya jikin Hajiya ne, da sauƙi?" "A Hajiya ta samu lafiya, sai dai baba ne ya ce a bata can sai gobe sannan a sallamo ta." A lokacin nan shikenan sai take cewa, "To ka je ka yi wanka ka zo ka ci abinci." Sai ce, "To shikenan." Yanzu a lokacin nan ya je ya yi wanka, ya zo ya ci abinci. Wayoyinsa suna kusa da shi. Saƙo ne ya zo masa. Wani saƙo? A lokacin nan shikenan sai ɗauka ya karanta. Sai karatun sai ya yi shiru, sai ya ba da amsa. A zamanin nan wata amsa ta sake dawowa. Da wa yake yi? Amma dai ku biyo mu, wala Allah za ku ji labarin. Yanzu a wannan littafi ma mu shine mutumin ka mai suna Hadi Ɗan Baba yanzu yana zaune yana nazari da lissafin yadda zai yi aure. A lokacin nan shi kenan ce, "Ta ba fa samun abin duniyar ba, sai yadda kuma za ka yi da shi." Shi kaɗai da yake magana a gidansu tunda yanzu babu kowa face shi. A lokacin nan shi kenan sai ya tashi ya ɗauki motarsa, bai zame ko ina ba sai fadar Masalo. Yana zuwa ya iske Masalo yana zaune. Shikenan sai suka gaisa, ya fito daga cikin motarsa. Sai ce, "Masalo, kana nan zaune?" Ce, "E." Sai ce, "Na zo a wurinka ne don ka taimake ni." Sai Masalo ya ce, "Me nake da shi da zan iya taimakonka? Ni kan ba ni da komi." A lokacin nan sai ya ce, "Ito ba a rasa ba, ni dai abokinka ne." Ya ce, "A da ba?" Sai ce, "Wayo, ka yanke abutar ne?" Ce, "A'a, kai ne kai yanke abutar. Ka san kuɗi da kake gani suna raba aboki talaka, sannan kuma ka kama gabanka." Sai ce, "Me kake nufi da haka ne?" Sai ce, "To abin da ni faɗa ba gaskiya ba ne? Ka san ni fa ni Masalo ba zan taɓa togewa ba bisa abin da ni faɗa. Sannan kuma ni ba zan ji nauyin ka ba kuma in ƙi gaya maka gaskiya, sannan daga baya in koma ina inda koko in ce mi yasa ban faɗa ba. Gara a yi ta ta ƙare. Ka san ita duniya sunanta duniya, kuma rayuwa ƙarshe gare ta." Ta ce, "Wayyo, ashe Masalo har yanzu baka bar irin wannan ɗabi'u ba?" Sai ce, "To ya zan bari? Aƙida ta ce koko haka na ɗauki rayuwata. Ni dai na san babu wanda ya isa wani abu duniya sai Allah." A lokacin nan sai ya ce, "Gaskiya ne ka faɗa." A lokacin nan sai ya ce, "To yanzu ka bar wannan magana, Aure nake so in yi, kuma na rasa inda zan dafawa. Sai yake cewa, da dai zai yi, wallahi da na zo wajen Salma in ga ko ta amince min. Sai yake cewa, lalle borin naka ina ga ya zama bori. Wa yake maka goge da bugun ƙwarya ne? Kaga, ka san inda za ka tsugunni, don wani wuri in ka tsugunna lalle ta kashin ka cirewa ta kai. Sai ce, Masalo, ya kake ga yin irin wannan maganganu? Sai ce, ba ko ina ne ake nuna kuɗi su yi tasiri ba, ka san waɗansu mutunci gare su. Babanta ba irin ku ba ne, sannan ba dattijon banza ba ne, bale ka nuna masa kuɗi sannan kuɗi su rinjaye sa. Tabbas kowane mutum kuɗi babu abin da zai gagara in dai ga kuɗi, amma akwai abin da yake gagara. Irin mutanen ana samun su a cikin tarihi na duniya tun daga lokacin jahiliya har lokacin Annabi har zuwa yanzu, akwai irin wannan mutane guda-guda. In duk duniyar ga za ka aje musu, in dan akan ƙarya ne ko rashin gaskiya ko zalunci da cin amana, to ba za ka yi nasara a kansu ba. Sai dai walƙila in kana so ka kashe su ko kuma ka yi yadda za a ɓaddar da su. Amma dai su mutane ne da suka dogara ga Allah, sun san Allah shine mahaliccin kowa da komai, sannan shi kaɗai ne Allah zai iya murƙusa mutum yadda yake so. Duk da iya ƙarfinka ko ikonka ko kuɗinka ko kuma wani abu naka, wani babu yadda za ka yi da shi, face dai walakila ka nuna waɗanga abubuwan da ni zana a kansa. A lokacin nan sai yake cewa, to duk wannan labari da kake bani na mene? Sai ce, na gaskiya ne, saboda ita gaskiya mai korar ƙarya ce. Ka je, ya kamata ka yi inda ya dace da kai, ba a wannan wuri ba. Ni dai ina baka shawara a matsayina na abokinka, don da ka zo neman shawara a gurina. A lokacin nan sai ya ce, Masalo, me abin da ka faɗa mini shin gaskiya ne? Sai ce, ka gwada ka gani mana, wallahi za ka sha mamaki. A lokacin nan.